Dangane da batun wannan kuɗi.
An tara kuɗi sama da miliyan 30 shine shi gaskiya ne wannan. Inda kuskuren ya fito da aka ce an tara wa Kabiru Gombe, ba Kabiru Gombe aka tarawa. Al'ada ce da muke da ita mai kyau don Ramadan, idan za a yi azumi na Ramadan, a dukkan doka ce a ƙungiyar Izala da shugaban ƙungiyar na ƙasa da kansa ya rattaba mata hannu, wato Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Balalau, cewa duk inda aka yi tafsiri na ƙungiyar Izala a Najeriya, lalle a nemi gudunmuwa a tallafawa marayu da suke wannan wuri inda aka yi tafsiri ne. Bana abin nan shugaba ya yi postin ɗin masu tafsiri ta hanyar ofishin babban shugaban kwamiti mai lura da harkokin tafsiri na ƙasa, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna. An yi postin ɗin malaman tafsiri mutum 719 da alaramomi 719. Kuma duk inda waɗannan suka yi tafsiri an nemi irin wannan gudunmuwa domin a tallafa wa marayu. Irin wannan gudunmuwa ce muka nema a bana, ba bana kaɗai muka nema ba, bara ma mun nema kuma an tallafa wa marayu. Bara mun tallafa wa marayu da ya kai maraya 50,000, kuma mun samu kuɗi da muka tara a wajen tafsirin mu duk da rigimar da ake ta corona, an samu kuɗi da ya kai wajen naira miliyan 25. Sannan ƙananan hukumomi su ma sun nemi taimako, sun samu kuɗi da ya kai wajen naira miliyan 27, wanda aka haɗa kuɗin ya kai wajen naira miliyan 52 ko da uku. Waɗannan kuɗaɗe kuma da su aka sayi kayan abinci da sutura, wasu marayu aka raba wa marayu, wasu aka biya musu kuɗin makaranta, wasu akwai makarantar ma marayu da muke da ita a Kaduna, tana wani ƙauye da ake cewa Kafin Allah Gaba. Yanzu haka maganar nake da kai, abin da Malam Abdullahi, akwai wato maraya da yake maraya 120 a makarantar nan ake ciyar da su fi sabilillahi, a shayar da su, a musu sutura, a biya albashin malaman su, a ba su wurin kwana da gado da katifa da fulo da mayafi da za su rufu, in ba su da lafiya a jinyar su, a karantar da su ilimin addinin musulunci, a karantar da su ilimin boko. Wannan shine abin da ake ta yi wa wayannan bayin Allah marayu. Bayan su kuma akwai sauran marayu, akwai 'yan mata marayu da sun isa aure an rasa wanda zai aurar da su. To irin wayannan kuɗaɗe da aka tara shine kwamiti sai ta budget, ta ware kaza saboda tallafin abinci, ta ware kaza saboda tallafin sutura, ta ware kaza saboda 'yan makaranta da ake biya musu kuɗin makaranta, da ma marayu da ake biya musu kuɗin jarabawa, ta kuma ware abin da za a kashe ta fuskar lafiya ta su wa'annan marayu, da waccan makaranta ta Kafin Allah Gaba a ware wani abu daga ciki da zai tallafa mata wajen gudanar da aikace-aikacenta. Akwai marayu ma da zaka samu an yi ruwan sama ya rushe gidansu, da irin wannan kuɗaɗe akan ware a je a sake gina musu ɗakuna domin su ma su ci gaba da rayuwa irin rayuwar da ya kamata a yi. To shine abin da ake tara wa'annan kuɗaɗe saboda su. Bana kuma cikin taimakon Allah, a inda muke tafsiri kawai an tara kuɗi da ya haura naira miliyan 30 kamar yadda ka ambata. Kuma ƙananan hukumomi su ma suna nan suna tarawa, muna sa ran Allah yadda za su tara abin da bai gaza haka ba. Waɗannan kuɗaɗe su za mu haɗa. Bana mun tantance marayu guda 70,000, an samu ƙarin maraya 20,000 akan marayu 50,000 da aka tallafawa a bara. A jihar Kaduna kawai nake magana a nan gurin, banda sauran jihohin Najeriya. To waɗannan marayu guda 70,000, kowa a cikin sun Allah da sai ya samu tallafi na sutura, tallafi na abinci, da waɗanda za a yi wa tallafi na makaranta da sauran buƙatu na lafiya da sauran su inda marayu suke ciki. So wannan kuɗaɗe ba Kabiru Gombe aka tarawa. Na faɗa wajen tafsiri ba sau ɗaya ba sau biyu ba, wasu 'yan kwamitin da suke gudanar da harkar na ga masu cewa ko ruwan ko fiwa wata suka saya wa Kabiru Gombe ko alarama na alarama Ahmad Suleiman Ibrahim, wato ko fiwa wata suka saya mana da kuɗin marayu muka sha, Allah ya isa ba mu yafe ba. Kuɗin marayu na marayu ne, su ake tallafawa. Duk wanda ya ci kuɗin maraya ya ci wuta, ya ci bala'i. Allah ya ce waɗanda suke cin kuɗin marayu, inna ma yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Sun ci wuta ne in ji Allah, kuma za su shiga wutar sa'ira. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Saboda haka waɗannan kuɗaɗe da aka tara kuɗaɗe ne na marayu, ba kuɗaɗe ne na Kabiru Gombe ba. Shi ma Kabiru Gombe sai ya sa sadakarsa a cikin harkar domin ya samu neman lada, ya kara samun neman kusanci da ubangijinsa.